Bismillahirrahmanirrahim. Dr. Dija kashi na 21. Tun daga nesa ya fara jiyo kamshin ta, sharewa ya ƙi ma ɗago kai, ya ci gaba kuma da aikinsa. Amma kuma can ƙasan zuciyarsa yana mai tsinin san kallon yar baby face ɗin yarinyar. "Hey, yaya Saif, morning." Abin ta ce kenan ta kuma shige kicin ɗin. Daidai time ɗin da kuma ya ɗago kai, ita kuma har ta shige kicin. Ɗan siririn tsoki ya ja don ya so ya ɗan kalle ta in few minutes ko ya ɗan ji sauƙi. To a ransa ɗora, okay, ya ci sauƙi a ransa. Ɗora laptop ɗin ya yi kan center table ɗin gabansa, ya mai da kuma hankalinsa a ƙofar kicin ɗin. Yana ci gaba da shan Biju milk ɗinsa. Abin da ya gani ne bai san sadda ya yi wa bijin hannunsa wata kyakkyawar zuƙa ba, wanda har ya kai sa ga sarƙewa, ya ƙware ya fara yin tari ba shiri kuwa. Ita kuwa Dija yi ta ma kamar bata san da ita yake yi ba. Da sauri ta nufe sa tana kuma girgiza jikinta cikin salo. Tana zuwa kuma kan cinyarsa ta yi masauki tare da shafa ƙirjinsa da dogayen yatsunta wanda suka sha fenti. Ta ce, "Yayi Saif." Cikin kareraya salon ɗaukar kuma hankalin "Yayi Saif, sannu, ƙwarewa kai ne ko?" To matso, ta matso da bakinta tana hura masa iskar bakinta a kansa. Jin har lokacin ya ƙi daina yin tarin ya sa ta gyara zamanta sosai. Ta yi ɗare-ɗare a cinyarsa, ta sa kuma hannunta ta kamo fuskarsa ta sanya a bakinta cikin nasa. Ta hura masa iskar bakinta mai ɗumi cikin bakinsa. Kankace kwabo har tarin ma ya lafa masa. Janye bakinta ta yi daga nasu kuma ta miƙe zaune sosai. Ta dube sa, gani ta ga baki ɗaya hankalinsa na ga cibilankenta, ko ƙyafta idanuwa ma baya yi. Ga fuskar nan tashi ta sha kuma ta sha fallatsin ruwan Biju milk ɗin nan tun sa'ilin fara tarin nasa. Murmushi ta a fake ganin tarkon da ta kuma ɗana masa ya faɗa a ciki. Cikin maganar jan hankali ta ɗago fuskarsa da yatsunta tana kuma shafa masa gefen kai ta ce, "La la la la, wow wow, yaya Saif, kalli fa fuskarka ya ɓaci da Biju milk ɗin nan sosai fa." Ta shafo gefen idanunsa ta ce, "Ka gama har nan wajen fa ya fallatso." Ɗauke kai ya yi daga kallon nata. Yana so ya ce ta tashi daga jikinsa amma kuma ya kasa. Bai san me yasa ba, muddin ya ji yarinyar nan a jikinsa, kowane dabara da jan hankali idanunsa a gare ta yake neman sa ya rasa. Yanzu ma ƙarfin hali ne ya kuma ya mutsa fuskarsa ya ce, "Me to? Daga ni malama, kin ji? Kin zo kin sa ni a gaba da kallo har kina wani ƙarewa ɗarewa da kuma waɗannan tantabarin idanuwan naki. Har kina wani tsare ni da tantabarin idanuwan nan naki. Duk wa ya sani ma da ya sani na ma ƙware ɗin baki, wa ya sa ni na ƙware baki ba?" Hannayenta ta ɗora a kafaɗunsa ta yi sa'ar saka masa idanu cikin nasa, ya kuma gaza ɗaukewa kuma. Sai faman kallon idanuwan juna suke, kowannensu ji yake kamar ya cinye ɗan uwansa saboda so. Kuma ba su ƙi sun dawwama ba a hakan ba, haka suke ji. Karkashe masa idanuwa ta hau ta yi, ta hau yi kuma ta ce, "Okay, I understanding you my yaya Saif. A kaina ne ma har ka ƙware ko?" Kasa magana yayi don bai san ma sadda bakin nasa ya kubce ya furta mata hakan ba. "Okay, never mind yaya, bari na gyara kuskuren nato." Bata jira komai ba, ta zaro harshenta tana kuma lashe masa duk inda Biju milk ɗin nan ya sauka a fuskarsa ɗin. Jiya ya kansa ya masa wani irin dum sakamakon ɗumin harshen yarinyar da yake sauka a kowane ɓangare na fuskarsa. Bai ƙara kuma sakankancewa ba, ya ji ta sanya lips ɗinta ta buɗe masa baki, ta tura harshenta a ciki ta kuma kamo nasa harshen tana wasa da harshen su a lokaci ɗaya. Ganin hannayenta babu inda ba su taɓowa a jikinsa a lokacin. Wata irin lusting ɗin yarinyar ke rinjayarsa a lokacin kuwa. Ashe da ma kallon ƙananan yara da yake mata ta wuce haka. Gashi kuma jiya jiyan nan fa ya gama cika baki ta yi masa kuma kaɗan a auratayya. A yanda yake ji kuma yanzu ba zai iya barin wannan damar da ya samu ta ƙwace masa ba. Duba da kuma yanda a kwanakin nan sam buƙatuwar yarinyar ta hana sa sukuni dare da rana kuwa. Zuciyarsa ke cewa, "Saif, gaskiya lokaci yayi da zaka ajiye wannan zafin kan naka, ka furta matarka da kake matuƙar so son da kuma kake mata, ku ci gaba da zaman ku cikin farin ciki da faranta juna. Ko ka manta wahalar da ka sha da ta sha akan ko ka manta wahalar da ka sha akan ka same ta ne wai ma tukunna? Har farshin tunaninka ka yi a sanadiyar rasa ta da kake tunanin za ka yi lokacin Mahmud. Amma shine gashi yanzu Allah ya wanke ta ya baka, za kuma tsaya jan wani aji wai kai nan yaya.
Irin baka son reni a tsakankaninka da ƙannenka kenan. To wallahi ka sani, duk ranar da Kakus ya gano kalar zaman ku, to fa da wuya in bai raba ku ba. Dan shi bai yadda ma da auren matsi ba. Don kwanaki yewa kawu Dalha da kuma matarsa Hurera hakan. Gashi yanzu Hurera har ta yi wani auren. Hakan da ya tuno ne yasa ya ji wata irin faɗuwar gaba ya diran masa. Zuciyar tasa ta ci gaba kuma da faɗin, "Sef, yanzu mafi a'ala ka koya wa matarka son ka, koda kuwa ba ta son ka ɗin. Kai namiji ne, ka san hanyoyin janyo hankalin ɗiya mace, komin girman kanta kuwa za ta so ka, ko don baiwar kyan da Allah ya azurta ka da shi na tsaruwar halittarka." Firgigit ya dawo tunaninsa jin yadda take lasar kunnensa tana kuma sosawa da kuma harshenta cikin salonta. Gaskiya yarinyar nan tana kashe sa da mamakinta. Wai anya kuwa Dijat ɗin da ya sani ce mai shiru-shiru ɗin nan? Za ka yi zaton ba za ta iya kataɓus a fagen wannan rayuwar ba, amma dube ta ayin take wani neman fidda sa a hayyacinsa in a short time. Ya jima yana addu'a Allah ya sada sa da mata 'yar love, don shi ma hakan yake da son kuma rayuwa. Love da his wife. Ko a lokacin da ya fara son Dija, tunaninsa bai taɓa ba su za ta ma iya sakin jiki da shi in sun yi aure ba. Bare har ta dinga kuma gwada masa soyayyar da yake burin samu a matarsa. Daɗi ne ya ji yana ratsa sa, har ma bai san lokacin da ya jawo ta ya rungume ta tsam a faffaɗan ƙirjinsa ba. Suna ci gaba da exchanging na sakin wuyan juna da kuma ƙasan haɓa da leɓunan junansu. Janye jikinta ta daga nasu tana kuma sauke numfashi ɗaya-ɗaya. Ji ta ya ƙara rikota, ya ɗora fuskarsa a cibilankenta yana lotsa su ta cikin 'yar ƙofar rigar, yana leƙa su ta cikin 'yar ƙofar rigar. Wani irin tsam ta ji tun daga tsakiyar kanta har yatsanta. Ji ta sunkutukum ya ɗaga ta sama ya rungume ta a ƙirjinsa, ya yi saman ɗakinsa da ita. Yana tafiya yana nasa fuskarta, yana kuma sakar mata murmushin nan nasa mai narkar mata da zuciya. Limshe idanuwa ta yi, gabanta na faɗuwa ɓal ɓal ɓal. Kan gadonsa ya ɗora ta, ya yi mata rumfa da kuma faffaɗan ƙirjinsa mai cike da yalwar gashi. Da sauri ta sake rufe idanuwanta gam, don wata irin makunyar ne da ke ratsa ta a lokacin. Tun daga tafin kafarta ta ji ya ɗauko sumbarta har ya iso cinyoyinta, cibiyarta, ƙirjinta. Nan ma kam ya jima yana kuma matsa su ta cikin rigar ta, sannan kuma ya iso wuyanta ya cusa bakin shi yana kuma sumbatar ta saƙon neck ɗin nata over. Ita kuwa baiwar Allah numfashi kawai take saki sama-sama, idanuwanta a lumshe. Gangarowa yayi a bakinta yana kuma tsotsar leɓenta cikin zafafan da salon ƙwarewa. Bata san sadda ta murgino ba, ita ma ta rungume sa gamgam tana taya sa ba. Nishi suke saukiya dukkaninsu cikin rawar jiki. Sef ya dawo ga cibilankenta ya dinga ci gaba da matsa mata su. Hannunsa ya sa ya hau balle mata boturan gaban rigar tata. Nan da nan kam dukiyar fulaninta suka yi masa welcome back to our yaya Sef. Hannunsa har kyarma suke yi wajen shafa mata su tare kuma da murza su. A hankali ya tura bakinsa akan ɗaya ya fara mata wani irin ɗimautaccen ja a kansa. Wani irin ƙarfin hali yayi da ta kuma ture sa da kuma kanta ta miƙe zaune ta dube sa. Gaba ɗaya ta ga bai cikin cikakken hayyacinsa. Sai ƙoƙarin sake kamo ta yake ya kwantar. Dan ji yake ma Dija ta riga da ta gama da ma tunaninsa yau gabaki ɗaya. Duk wani sauran santa ma da ke ɓoye a ƙarƙashin zuciyarsa ya da fitowa yau da kansa ba tare da ya sani ba. Zumbur ta miƙe tsaye ta kama ƙugu ta riƙe tana girgiza jikinta. Dukiyar fulaninta kuwa sai billayi suke masa na billayi suke na ta leƙo ta koma ɗin nan. Boturar gaban rigar ta mayar da kuma maman nata duk ta rufe. Dubansa ta yana duƙe a wajen kaman yana fama yake yana faman kallonta, jikinsa kuma har rawa yake yi. Gani ta ya koma kalar tausayi. Da ƙyar ya buɗe baki ya ce mata, "Why my baby Dijat? Please kar ki ce za ki rama abin da ne miki, don Allah. Wallahi zan iya mutuwa idan kika bar ni a cikin wannan halin, Dijat." Taɓe lips ɗinta ta yi tare da kuma turo su ta ce, yaya Sef kenan. Ko ka manta abin da ka gama faɗa min jiya nan? Eh? Cewa kai fa ka fi ƙarfin ka yi irin wannan harkar da ni fa. Kuma ka ce ni ƙarama ce, ƙarama ce, ƙashina bai da ƙwari. Ba za ma ka iya karya ni idan ka zo kwanciya da ni. To ai kaga da cutarwa ko kaga da cutarwa kenan.
In har na bari ka haƙe mani ka kuma karya ni, ko kuma in ce ka ɓara ni ma at all. So ni ka ga tafiya na malam. Ka haƙura da wanda ka samu ma yanzu, sai ka bari sai na yi kuma ƙwarin ƙwarin sannan. Tana kaiwa nan kam ta nufi bakin ɗakin, tana tafiya tana girgiza jikinta. Da kyar ma ya sauko daga kan gadon ya nufe ta yana kiranta, "Dijet, Dijet, Dijet." Da sauri ta ida barar masa ɗakin, ta shige ɗakin ta ta sa sararraf. Bakin ƙofar ɗakin ya tsugunna yana mata magiyar ta buɗe masa, har da guntun ƙwallonsa sakamakon idanuwansa da suka kaɗa suka yi jawur da su. Wai yanzu shine yake wa Dijet daddofa kan ta buɗe masa, har take kuma wulaƙanta sa. Rintsa idanuwansa ya, wasu kuma ɗumaman ƙwalla ne suka sirnano masa. Har a lokacin bai daina ba haƙuri, kuma bai daina ba ta haƙuri ba akan ta buɗe masa ya ƙara ganin ta, ko da zuciyarsa za ta yi sanyi ne, ko da ba zai mata komai ba kuwa. Tana jin sa ta birs da shi, ta kuma zamanta a gefen gadon, tana karkaɗa ƙafarta ɗaya akan ɗaya tana sakin murmushi. Ya kwashi kusan awa ɗaya ne a wajen yana mata magiyar ta buɗe, amma ko uhum ta ki cewa, bare ma yayi zaton ko za ta buɗe ɗin. Dole ya miƙe tsaye jiki a sanyaye, zuciyarsa kuma cike da dana sanin abin da ya yi ma yaran a baya. Gashi yanzu alhaki kwikwiyo ne sai bin sa yake yi ta hanyar tsananin son ɗaya daga cikinsu da kuma Allah ya jarabce sa da shi. Ɗakin sai ya koma ya kwanta kan gado ya yi lamo, ya ma rasa abin da ke masa daɗi a duniyan nan ta Maliki Yawmiddin. Da ƙyar ya samu dai ya tashi ya shiga toilet ya wanka, ya ɗauro alwala ya fito. Dogon jallabiya ya sanya ya kabbara sallah azahar, don bai jin ma zai iya kai kansa masallaci cikin estate ɗin nasu yanda kuma yake jin marasa a ƙullen nan. Dijat kuwa jin motsin bai kusa ya sa ta tashi ta buɗe ƙofar, ta sauko ƙasa, kai tsaye kicin ta nufa, tana tunanin wane abu ne ya kamata ta dafa ne. Haka nan ta ji tana sha'awar cin shinkafa da wake. Wake ta zuba cikin wata 'yar plate, ta yi sa'a waken fes yake, bai da ƙwaro ko ɗaya. Ƙara gyara shi ta, sannan kuma ta kunna gas ɗin, ta ɗora tukunyar a bisa. Falo ne ta dawo ta zauna. Tana tunanin kowane hali ne Yasif ke ciki a yanzu, inda kuma ta ji shirin yin yawa. Ji ta gabanta ya faɗi, kar dai kuma wata matsalar face ta same sa. Da sauri ta miƙe ta haura sama, daidai ƙofar room ɗin nasa ta leƙa ta ‘yar wata kuma ƙaramar ƙofa. Zaune ta hango sa kan prayer mat yana jan casbi, ga alama sallah ya gama. Sauke ɓoyayya ajiyar zuciya ta ta koma kicin ɗin ta sanya waken, ganin ruwan zafin nan sun tafasa. Ƙarshe dai nan kicin ɗin ta zauna har ta sauke girkin, ta juya shi a warm coolers da kuma rufe. Ta ɗauko tumatur da kuma albasa da salad a cikin firij, ta sake wanke su, ta kuma yayyanka su, ta tsane su a wasu ƙananan kwanduna masu raga-raga, ta rufe su ta ajiye. Ɗaki ta koma ta shiga toilet ta wanka, ta fito ta tsane jikinta, ta shafa lotion ɗinta mai ƙamshi a kowane saƙo da lungu a jikinta tare da body spray. Ta tsaya a gaban mirror ta tsantsara makeup a baby face ɗinta. Tuni ta fito banshar da ita. Wasu riga da wando ne ta fito ta sanya. A gaban mirror ɗin ta tsaya tana juyi tana kuma kallon yadda kayan suka yi mata kyau a jiki. Wandon fari ne tas, irin kuma pencil ɗin nan ne na mata mai bin jiki ya lafe kamar cikin jikinta aka halitto su daman. Tuni hips ɗinta suka halarto a waje masu tsananin ɗaukar hankali. Rigar jikin nata kuwa sky blue ce top, iyakarta cibiyarta. Gaba ɗaya rigar ta manne a jikinta, shi ya sanya na shanunta kuma suka taso him da su kamar an hura masu an hura an hura masu okay kamar an hura masu iska a ciki. Hakan ba ƙaramin kyau ya ƙara mata ba. Cikin nan nata kuma a lafe za ka iya ganin cibiyarta saboda rigar bata sauko ba, wandon kuma bai rufe ta ba. Gaban rigar na da wani ƙaton harafin S a jiki. Sannan kuma aka zana ta da farin stone masu kuma shining. Murmushi ta yi tana ƙara godewa Allah da ya bata wannan kyauta wacce ba kowa ke da ita ba ta kyan sura. Gaskiya kam hakan take, alkhairan Ubangiji Allah sun yawaita. Gashin kanta ta ajiye ta kuma ta taje shi, ta kama su ta ɗaure a tsakiyar kanta da wani farin ƙaton ribbon mai wata flower blue a tsakiyarsa. Ta ɗaura farar agogonta ita ma mai ratsin sky blue a maɗaurin. Lokacin da ta duba time ɗin agogo, ƙarfe 4:30 da minti 3. Zaro fararen idanuwanta ta tana karkaɗa harshenta. A fili take faɗin, "Ashe dai na ci time har haka."
Girki zuwa wanka da shiryawa, farar pressing cap ɗinta ne ta jawo ta ɗora a kanta. Wow, DJ tuni ta sake komawa yar cute baby da ita, sai zuba ƙamshi take yi abinta. Saukowa ta yi a ƙasan falon, turustai ta ja ta tsaya ganin mutumin nata zaune a wajen ya buga takumi. Shi ma lokacin yayi wanka, yana sanye ne cikin ƙananan kaya. Ita har mamaki take yanda kan ki gansa da kuma manyan kaya da wuya. Ya fi sa ƙananan kaya. Ko dan ya ga suna karɓansa ne? Oho. Kusan kullum yana harkar bantuku siyo ƙananan kaya. Taɓa lips ɗinta ta wuce zuwa kicin. Yi ta yi kamar ma bata san da shi ba a wajen. Da sauri ta ji ya ce, "Baby, wait please." Ganin bata da niyyar tsayawa, ya yi saurin miƙewa ya sha gabanta. Ya kafe ta da mayin idanuwan nan nasa masu saka ta jin kasala da jin barci. Da sauri ta sauke idanuwan nata a ƙasa akan nasa ɗin, ta mayar da fuskar ta gefe tana yamutsa fuska. Gaba ɗaya ta tafi da imanin sa yarinyar. Ji yake kamar ya haɗiye ta don so. Kai shi kam ya gode ma Allah da ya mallaka masa cikakkiyar mace wacce ta haɗa komai a ɓangaren soyayya, ga ilimi kowane fanni, ga kuma zubi a Dijet ɗin. Sannan tana shirin kuma shigewa ya sa ya yi saurin sake shan gabanta. Ya haɗa hannayensa waje ɗaya ce ya wa hannayenta sauri ɗaya ya tsuguna a gabanta, ya yi kneel down a gabanta. Lallai maza sun faɗi. Ya ce, "Na roƙe ki, my baby Dijet, ki manta komi da ya gabata wanda ne muku kuma da su Jawahir, mu dawo mu gina rayuwar sabuwar rayuwa ni da ke, don Allah baby na, kin ji? Kin gama har duka miki ne fa. Wallahi Allah baby, ki yarda da ni, I really love you. Wallahi Dija, tun kan ki san ma ko ke wace ce nake son ki a rayuwa. Ko kuma kin manta, ki je ki tambaya, ki tambayi su Momi da Kakus yanda nake son ki da baki kulawa a lokacin baby." Bata ba su amsa ba saboda ga yanda kuma ya marerece mata ɗan nan ya kwantar da kansa a kafaɗarsa kamar wani boy, ji take zai iya ma karyar mata da zuciya. Dama kuma abinka da wanda kake so. Bare yanda kuma take jin sansa ɗin nan, uwa ya faso ƙirjinta ya fito waje. Ashe dama yana son ta, amma ko alama haka ba taɓa gani ba kuma a fuskarsa, sai ma wahalar da yake kuma shayar da su a lokuta da dama. Wani daɗi ta ji ya ratsa ta, ta gode wa Allah inda kuma ba ita kaɗai ke ɗawainiya da ciwon son ba, har da shi uban gayyar. Amma ta kuma ɓoye murnar tata a zuciya. In ba sa amsa ta yi a yatsune ta ce, "Ba na hanya na wuce malam, yunwa nake ji, abinci zan je na zubo." Jin haka da ta ce ne ya sa shi rakuɓewa gefe, jiki kuma a sanyaye ya ba ta hanyar ta shigewarta kicin ɗin, kuma ya bi bayanta da kallo. Kujera ya koma ya zauna, ya dafa kansa da hannu biyu yana cije lips. A ransa kuwa faɗi yake yi, gashi na sauke girman kaina na faɗa mata sirrin da ke raina, amma kuma ta ƙi ganewa. Rinsa idanuwansa yana sake jin tafarfasar santa na ƙara yin zafi a cikin zuciyarsa. To ba sauraro duka, ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wuni lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda.